Labarin da muka samu a daren jiya Asabar da misalin ƙarfe 1 na daren, mun samu labarin cewa akwai jirgi na kwale-kwale da ya tashi daga ƙauyen Adiyani cikin ƙaramar hukumar Guri ta jihar Jigawa, inda ya nufi ƙaramar hukumar Nguru da ke jihar Yobe. Shi wannan jirgi, kamar yadda labarin ya zo mana, yana ɗauke da mutane 40, ma'ana fasinjoji kenan. Bacin sun ci kasuwa a wannan ƙauye na Guri da zummar za su tafi ƙaramar hukumar Nguru. A kan hanyarsa ne jirgin ya ringa leaking, ruwa ya shiga, inda kuma ruwan ya rinjayi jirgin har wannan jirgi ya nutse, na kwale-kwale kenan. Bacin labarin ya zo mana, tuni hukumomin tsaro aka tsinke a wannan waje da masunta da sauran al'umma domin a ga an kuɓutar da wannan bayin Allah da suke ciki. Tun a daren zuwa yanzu, ko in ce wayewar garin yau, an yi ƙoƙari an kuɓutar da mutane 10 da suke cikin wannan jirgi, a inda kuma aka tabbatar da mutane 16 sun riga mu gidan gaskiya, har ma kuma an kai su asibiti, likita ya tabbatar da cewa sun rasu. A halin da ake ciki yanzu ana neman mutane 14, wanda kuma tuni aka ci gaba da bincike, kuma aka ci gaba da bincike cikin wannan ruwa domin a ga an kuɓutar da waɗannan bayin Allah 14 da suka rage wanda ake nema a halin yanzu. Kamar yadda muke kira ga al'umma, a shekarun baya, kuma in ce a 'yan watannin baya, an yi dokoki ko kuma an zauna an tsara dokoki na cewa idan haka ta faru, dukkanin garuruwan da suke kusa da ruwa da su ƙauracewa tafiya cikin dare, domin kaga wannan abu ya faru ne da misalin ƙarfe 1 na dare. Lokacin kuma da aka zauna aka tsara, an ce idan ƙarfe 6 ta yi, dukkanin masu irin wannan tafiye-tafiye su haƙura su bari sai gari ya waye, sannan kuma a daina ɗiban mutane da yawa. Wannan jirgi ya ɗebi mutane guda 40 a ciki. Ta ya za a ce jirgi na kwale-kwale mutane 40 a ciki, maybe da kayayyakinsu har ma da abubuwan hawansu duk a ciki? Idan aka samu irin wannan akasi, dole a samu mace-macen da yawa, ba kamar idan aka ce mutane kaɗan ne a ciki ba. Don haka muke kira ga al'umma su ƙauracewa shiga jirgi ko kuma ƙauracewa ɗiban mutane da yawa a jirgin kwale-kwale, sannan kuma su ƙauracewa tafiya cikin dare. Haka zalika za mu fara bincike, ko kuma muna nan muna binciken mu mu ga shi wannan direba da ya kwashi waɗannan al'umma, idan har baya cikin wanda ya mutu, to za mu hukunta shi akan sakaci ko kuma akan wasa da ya da rayukan al'umma na kashe mutane ba tare da dalili ba, domin dai an riga an faɗi wannan dokoki kuma kowa ya san su. Ko a baya an taɓa samun irin wannan, kuma mun kama direban mun hukunta shi.